Tambaya ta farko mai ita yana cewa ka faɗa a cikin karatunka da ya shuɗe lokacin da kake fassara suratul an'am wajen wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, cewa dukkan mutumin da ya karanta wannan aya ba tare da yayi tunani a kanta ba, to azaba ta tabbata a kansa. Menene ƙarin bayani game da mu masu karatu na allo, wanda wani lokaci sai mutum ya rubuta sumuni ko rubu'in da ya ƙunshi wannan aya ya kuma maimaita sau adadi da dama ba tare da ya taba tsayawa ko sau ɗaya ya yi tunani ba? Mu ma wannan hadisin ya shafe mu? Ina jin kun fahimci tambayarsa. A lokacin mun karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke fa'idantar da haka, cewa ana buƙatar lokacin da mutum ya zo ayar lallai ya tsaya ya yi tadabburi. To idan mutum zai karanta ta sama da sau ɗaya a lokaci guda, tunani a karan fari ya ɗauke masa, ba sai ya sake maimaita tunanin ba a karo na biyu da na uku har zuwa na 100. Amma ya shuɗe ba tare da ya yi tunanin ba shine abin da hadisin ke magana a kai. Domin manufar saukar da Alkur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa. Ayoyin kuma ba a iya fahimtar su sai an yi tadabburi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi a kanka don mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa, lokacin da kake karatun Alqur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi. Tunda manufar saukar da Alqur'ani shine tadabburi, mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su, yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a, fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin suka ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya 10 idan mutum ya ɗauka baya ƙara wata goma sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarinsu na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wani yayi shekara 8 bai haddace suratul Baqara ba, wani yayi shekara 3 akan Ali Imran, wani yayi shekara 5 akan suratul Kahf. Ba daƙilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a, tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani, suka san ma'anarsa, suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace Alqur'ani ko da ko ba su san ma'anarsa ba. Kaga akwai bambanci tsakanin makarantan da da makarantan yau. Makarantan da jama'u baina aljawdati fil qira'a ma'a fahmil ma'ana ma'a al'amal bi muqtada ma qara'u. Wato ga kyawun karatun, fitar da makharijul huruf, sifatul huruf, bin ka'idoji wajen karatu, sannan kuma ga fahimtar mai karatun ya kunsa, sannan kuma ga aiki da abin. Shi yasa ko rundunar yaƙi za a shugabantar sai a ce ina mahaddaci, wa ana ganin cewa ayoyi za su ja hankalin shi ba zai ja da baya ba. To wannan haka ake so tsarin mu na karatun Alkur'ani ya zama. Allah shi mana gaman katar. Wannan yana cewa ko wani dan uwa yana halartar wannan darasi duk shekara ba shi da lafiya, yana buƙatar yan uwa su sa shi cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Dukkan wani wanda baya da lafiya a gida ko a asibiti, Ubangiji ta Allah shi ba su lafiya. Wannan yana cewa a yi gargaɗi ga yara matasa da 'yan siyasa suke amfani da su wajen shaye-shaye da liƙa hotuna da kashe juna da sarar juna da adda ko takobi. Ko shakka babu wannan barna ce. Don haka ma guguwar siyasar da ke tafe ta 2007 take da haɗarin gaske sama da wadda ta taɓa shuɗewa a baya. Kun san saboda me? Shekaru guda 7 ɗin nan na yanzu wanda suke dab da shiga 8.
Na jamhuriya ta uku ɗin nan ba a taɓa samun kuɗi ba a Najeriyance irinsu. Najeriya tun da take, tun da aka halitta Najeriya ba ta taɓa tara dukiya ba wadda kuma ta shiga hannun masu mulki irin waɗannan shekaru bakwan ƙarshe da muke ciki. To saboda haka galibin kuɗin nan kuma kaɗan ne waɗanda ake wa talakawa hidima da su, kaɗan ne ake amfani da su don raya ilimi, don gina asibitoci da kiwon lafiya, don gyara hanyoyi, don kula da harkar tsaro, don kyautata wa su kansu jami'an tsaro don su tsare lafiya da rayukan jama'a. Kaɗan ne ake amfani da su ta hanyar haka. Sauran duk mutane sun mayar da su mallakar su, sun buɗe asusu a bankuna na cikin gida da na ƙasashen waje, suna investing ɗin kuɗin talakawa, sun mayar da su nasu na kansu. To wannan ta sa yanzu kowa yana son sai ya hau mulki, wanda yake kai yana son sai ya zarce, wanda bai hau ba yana son sai ya ƙwace. To tsakanin mai so ya ƙwace da mai son ya zarce kuma kowa ya tanadi 'yan daba da 'yan tauri da 'yan sara suka, waɗanda zai ba su ₦1,000. A cikin ₦1,000 shi zai bayanin yadda za su kashe ba, su za su sarrafa yadda za su kashe ba. ₦1,000, a cikin ₦1,000 500 wannan ta madara ce, a baka kuma fasta da adadin da ake son ka liƙe ko da daddare ko da rana. Sannan kuma 300 wannan kuma na ƙwaya ne, sannan 200 kuma na wake da shinkafa. Ma'ana su za su sarrafa ma yadda za ka kashe kuɗin. Kai a ƙarshe mai ka tsira da shi? Babu abin da ka tsira da shi. Dan saboda sai ka sha ƙwaya ko sai ka soki, sai mutum ya shaƙi sholisho, sannan zai fit hankalinsa zai ɓace daga jikin shi, yayi da aikin ta'addancin da zai yi, ya je ya saru wani dan cimma manufar wani, ya kashe wani dan cimma buƙatar wani, ya yi illa ga wani dan biyan buƙatar wani. Idan ka tashi ranar tashin kiyama ka ce da Ubangiji mai tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda aka kashe da zalunci ranar tashin kiyama zai shaƙe wanda ya kashe shi, ga jini na kwaranya a wuyansa, ya tsaya da shi gaban Allah ya ce ya Ubangiji tambayi na dan me ya kashe ni, me ne ya kashe ni, me ne masa. To don saboda haka ya kamata mu zama masu hankali, kar mu bari bayan mutanen nan sun hana mu ingantaccen ilimin da za mu samu na firamare da na sakandare, kuma su zo ragowar kwakwalwar tamu su dakilar da ita da ƙwaya da sholisho, sannan kuma su ba wa makami don mu je mu kare musu akwatuna ranar zaɓe. Wallahi duk wanda aka yi haka da shi yayi hasara duniya da lahira. A nan duniya ba abin da ya kulla, a lahira kuma wuta tana jiransa. Dan ran mummuni yana da tsada, ran mummuni yana da kima a wurin Allah, ran mummuni yana da daraja. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gindin Ka'aba, ya kalli Ka'aba, ya kalli mutane, ya ce ya ke Ka'aba, ke ce wuri mai alfarma, ya ɗakin Ka'aba, kai ne ɗaki mafi daraja a ban ƙasa. Tare da haka ran mummuni ya fi ka daraja a wurin Allah. Bawa mummuni da Allah ke kishinsa, wani ya baka makami ka je ka kashe shi don cimma manufarsa ko don kai wata manufa taka ta kai kaɗai. Da haka ya kamata matasa ku yi hattara. Ni ban ce kar ku karɓi kuɗi bai dan an baku, dan aljihun ku ba ko kobo, kuma mutum ya muku nasiha kar ku karɓi kuɗi, shirme yake yi. Za ku karɓa, ku karɓa amma ku yi gaskiya, ku karɓa ku yi adalci, ku karɓa ku tsaya ku kare wanda kuke ganin shi zai inganta rayuwarku. Halin da muke ciki hali ne mafi tsanancin hali, ba a taɓa shiga irin wannan hali ba a Najeriya, da talauci da wahala da fatara, sannan kuma ga kuɗi da yawa ɗin, amma rashin ingantaccen shugabanci ya jefa mu halin da muke ciki. Ka duba jami'an tsaro, kana zaune a Sokoto a yi maka transfer Maiduguri, ko daga Maiduguri a kai ka Sokoto. Idan an kai ka Sokoto nan ba dangi iya babu nawa ba, kana da mace ɗaya da ya'ya bakwai, ba ruwan kowa da inda zaka zauna, kai dai ka je kai reporting a Sokoto rana kaza ga watan kaza. Ba haka ake musu ba. Sannan bindigogin su irin dogaye, rabi itace rabi ƙarfe, tun wanda turawan mulkin mallaka suka bar mana. Dan girman Allah ya za a yi tsaro ta wannan hanyar? Su kuma yan fashi da manya-manyan makamai, ta ya za a yi harkar tsaro a irin wannan yanayi? Ga wahala, ga ba su da ingantaccen tsarin a kiwace lafiyar 'ya'yansu, ba wanda ɗansa yake da future. Shi kanshi ya riga san haka, ya kalli ɗansa yana jin tausayinsa, bai ci bai sha, ballantana ilimi, ballantana kiwon lafiya. Ya za a yi tsaro ta wannan harkar? Sannan kuma akwai kuɗin, ba wai babu ba, amma waɗansu mutane sun mayar da su nasu su kaɗai. Lahira akwai bayani, Ubangiji ba zai ƙyale waɗannan al'amuransa ta ba haka ba. Lalle ranar tashin kiyama sai an yi ƙididdiga, abin da ka ɗauka da abin da ya ɗauka da abin da suka ɗauka da abin da kuka ɗauka. Wallahi tallahi sai mutum ya yi bayani a gaban Allah ranar tashin kiyama. Babu yanda za a yi wuce a haka, ba zai taɓa yiwuwa bai wuce a haka. Kar ka ɗauka ka ci bulus, kar ka ɗauka duk abin da ka samu ka samu a maho.
Ba wani nan, akwai kiyama tana nan tana jiran ka, tana nan tana jira na, tana nan tana jiran mu duka. Kowa za a yi masa sakamako gwargwadon irin aikinsa. Aljaza'u min jinsil amal. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Amma mugun tanadi da waɗansu daga cikin 'yan siyasa suke a yanzu na 2007 ɗin, abin yana da ban tsoro. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin wannan. Abinda kawai zaka ja hankalin mai hankali, ka ja tunanin mai tunani a kai, shine ya ji tsoron Allah, ya tana zai koma ga Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle mutum zai koma ga Ubangiji. Dukiya ko mai ka mallaka ba za ta hana ka mutuwa ba, mulki ba zai hana ka mutuwa ba. Za ka mutu kuma Ubangiji ta Allah zai maka hisabi ranar tashin kiyama. To duk mai hankali idan ya tuna haka, to sai ya sake lissafi, ya sake lale, ba irin wanda ya lalo ba a da, don wannan jirgin ruwa ne da ba zai kaka gaci ba.